Za ka iya yi da ƙasa, za ka iya yi da ƙasa, za ka iya yi da dutse, za ka iya yi da marmara, amma malamai suka ce dai banda siminti da makamantan abubuwan da wuta ta taba. Saboda haka ga hannayenka haka, sai ka haɗa su, sai ka ainihin bugi ƙasa. Cewa da aka yi ka bugi ƙasa, ba wai bugu kamare ta kamar taimaka laifi ba, a'a. To bari a faɗi da Hausa mai kyau: ka dafa ƙasa, ka ɗan dafa haka. In ka dafa, ai kaga hannunka ya mutsutsuka da ƙasa, to sai ka hure haka. Haka ya zo a cikin sunna, sai ka hure. Saɓani yadda wasu suka ce wai kakkaɓewa za a yi. Nassin hadisin Ammaru ɗan Yasir da ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hurewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai ka shashafa fuskarka inda duk ka san kana wankewa alwala, sai ka shashafa, ka shashafa, ka shashafa, shikenan. Bayan wannan fa, wannan ƙasar da ita ɗin ce za ka bi ka ciccuɗa tsakanin yatsunka haka, ɗaya bayan ɗaya haka, sannan ka dawo kuma ka ciccuɗa na hagu haka. Shikenan, ka gama taimama fa. Don haka in ka fito daga gidanka da safe zuwa aini da asuba za ka tafi masallaci, ka yi taimama ma wani bai san kayi ba. Amma ba a shafan nan. Hadisin da ya ce za a kai hannun bai inganta ba. Hadisin da ya ce za a yi double double clicking bai tabbata ba. So ɗaya ake yi. Ku karanta ko da Bulugul Maram, hadisan ba su tabbata ba waɗannan da aka ce ana iyana. Waɗannan a taƙaice su ne bayanai.